Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Muhammad Mushri, ɗan Sheikh Dahiru Bauchi, kuma tarihi na ba wani mai yawa bane. Ya haife ni a garin Bauchi, a unguwa da ake kiranta Kobi, ba Kobi ba, unguwa da aka kiranta Makera ake kira unguwa. Daga baya ne muka dawo Kobi. To da muka tashi dai mun yi karatu, dama duk muka tashi hannu, wato yayi mu muke karatu. A hannunsa muka tashi muka tsinci kanmu muna karatu. Duk da dai lokaci akwai wani ajin da muke zuwa a nan makarantar Shehu Markazi. Akwai baban makaranta, shine malamin aji ɗaya da muna zuwa wajen kafin kuma muka shiga aka fara karantar da mu a nan gida. Da muna yi dai har muka shekara, ba na manta da shekara 8, 9 ne da ɗan uwana Malam Bashiru. Kaje can zawiyar guri ɗan Kyallori, wato tsangayen gidan ɗan Kyallori, can muka zauna. To amma dai a can da muka zauna ba wai ma da wani malami a wajen bai mai karantar da mu. Shi dai ya shehu shi ne malamin mu. Da so ne muna makaranta Maiduguri ne, amma da sassafe zai ɗauke mu ya kai mu mu je Kiskadi, can tsallaken kogi, Gwange kenan. Akwai Kiskalin mangoro da kashu, a nan muke zama muna karatu. Dama daga za mu tafi daga gidan shi ya haɗa mu da gaban mu, wato an ba mu shinkafa da manja, wanda ba mu je bara ba sai mu dafa mu ci. Haka muke tafiya da safe mu je makaranta, mu zauna har sai lokacin wato mangariba shi da ya yi ko za mu dawo nan wajen kwanan mu a nan lungu. Da dare kowa ya yi sallan isha'i za mu zauna mu yi karatun dare a wajen. Duk dai shi a wajen mu aji Sheikh Ibrahim da shi wajen shi muke dukan mu. Lokacin sanyi ya fara, sanyi ya fara yawa, to sai shi wanmu sai ce dukan gaskiya zai yi wahala mu dinga zuwa wajen saboda sanyi. Akwai wani Malam Bashiru, Malam Bashiru Loko Loko ɗan ma Zubairu, sai bar mu a wajen shi. Amma wajen shi muke ba ma zuwa Iskadi, har muke zama ba ma zuwa Iskadi. To haka dai muke zama can ne har muka dawo gida. Muka dawo gida Bauchi, shi ya ce to za mu zauna a Bauchi muna sai muna karatu ba mu karatu ba. Ko baya so a sake mai da mu can ne kamar ga muna mun je mun wahala. Sai to yanzu abin da za su yi sai wani gida a nan Bauchi can wajen gari, sai to a dinga kai mu can muke wuni, a kai mana abinci can, sai dare muke dawowa. To haka dai ake ta har na zo muka tafi Kano. Lokacin shi Sheikh Ibrahim ya tafi karatu Misra, to akwai ƙani mai bin shi Sheikh Tijjani, da shi muka tafi Misra, a muka je Kano. Ita da ya yi karatu a wajen. Amma kuma zuwa masallacin Goron Dutse na Malam Isiyaka akwai Malam Salisu ɗan Ruwansa. So akwai wanda wajen shi aka kai mu, amma dai still yanda dai a gida dai muke karatu mu dai a je can ko darasu da wazifa can, amma dai shi Malam Tijjani shi ne malamin mu a nan gidan Alhaji Sabiu. Daga wajen muka dawo dai, muka gama Kano ma muka dawo gida. Amma dai duk da muka je karatu gaskiya yayi mu shekarar da mu. Ba wani wanda kuke karatu a ƙasa zuwa gidan wani malami, a duk da yayin mu ne dai ake an bar mu an fita da mu daga gari dai. Amma dai still dai muke karatu da ƴan uwa muke yin shi. Alhamdulillah muka dawo gida. Muka zo dai muka ce mun yi hadda wajen ko shekara 13, 14 nake jin. To bayan dai akwai makaranta na gida na shehi na mai sunan kakanmu ke Alhaji Usman College. Aka samu a cikinta. Amma dai kafin nan akwai shi marigayi Dr. Hadi. Dama shi ya ce shi ne babanmu. Muka tattara muka koma gidan shi, a can muke zaune a wajen shi. Can muke kwana wajen shi, can muke karatu wajen shi. Alhamdulillah duk wani karatun da ake yi ba karatun da bai mana ba. Duk karatun da ake wallahi shi ya ɗiga mana karatun da Ƙur'ani da kuma shi karatun ilimi da wajen shi samun littattafai daban-daban, daban-daban. Lokacin jiya yake kawai ya buɗe ƙwaƙwalwa mai sa mana karatun kawai. Nan ya matsa sosai sosai. Su dai akwai su da yawa. Kasan muna yara ƙanana. Ni lokacin shekara ban cika ma 9 ba. Shi ma Bashir shi ke 9 muka tafi Maiduguri. Za mu tafi shi ya ji tausayin mu, ya ce idan an je yanzu a je a kawo mana haya. Ya ba da kuɗin haya, ya kawo mana hayan gida. Wato saboda ya tausayin mu yara ne. Ya ba mu haram muka na barguna na rukuwa da komai da aka mana muka tafi. Muka je akwai lungun da muke zama karatu. Wato shi ba ɗan Kyarori Gidan shi na can, amma akwai lungu kuma kan branch makarantar ne, duk almajirai nan suke zama. Muka saje almajirai, an fita mun je mun yi bara, muka dawo da dare. Na lokacin gaskiya baran mu ya fi mana sauƙi. Da mu zo mu haɗa mu dafa abincin wahala ne, to gara mu fita mu yi bara mun da samu zo mu ci mu dawo mu yi karatu. To mun dawo da dare, muna zuwa cikin almajirai sai mu muna cewa mu sufa kawai ka fara cewa su buɗa maka kwanta shi kenan aka zai. Da ke mu je mu wanka da dare, akwai wani famfo. Ruwan na fitowa kamar tafashashen ruwa ke fitowa. To dare an yi za mu je mu yi wanka sai mu dawo mu zo mu fara cikin almajirai mu yi bacci. Duk da lokacin shi wanmu na ba mu ɗan kuɗaɗe mu je mu sha shayi da dare ko mu ci haka dai. To wani kasa almajiri. Tun ana jin daɗi haka dai aka dawo almajirai sosai, muka dawo almajirai. Wanda ana ruwan sama. Ruwa sosai ake yi, muka tashi muka riƙe kayan shimfiɗan kwanciyar mu, muka riƙe hannu haka. Muna jiran ruwan ya ɗauke, muka sake kwanciya gindin bishiya ne, bishiyar maina nan bayan alin katako, muka sake shimfiɗa muka cigaba da baccin mu kawai. Wani kana bacci haka yin gara ka faɗa a kwata haka dai wannan da ta samu kuma ita zama da yunwa bayan da ba saba ba haka dai. Mana manta na ji bara kun yanda na shiga wata mata ta ce kai, amma kai yanda kai uwanka ba ta saka ɗauko ka ba. Duk yanda ka sato ka kai ba uwanka ba ta san ɗauko ka ba. Dan ƙarfi da kai aka kawo ka. To daga yau kullum ka zo dinga baka abinci. To daga kullum je za ta man abinci, za ta sa abinci da ta ajiye mun karɓa in dawo a ci. To haka dai. Akwai sunan kulun zuru ma za fi sama wace Allah. Ba na manta nake jin na yi ta wanke gaba gaba nan muna wanke baya ne kana barin gaba, kana wanke baya kana barin gaba. To mun ta wanke bayan wato ya tun yanda na wanke gaban shi dai ban wanke wannan ba. Na kusan na je wajen kusan wajen wa'alan mu fa nake jin. Na wuce wajen ma dai. Wallahi ba ya dai ban wahala gaskiya wannan su ne.
Kamar wace hanya aka bi gurin ganin cewa an.
Wallahi ga dai ka za ta ƙoƙari kawai ta shi kullum shi na gaya mana shi Qur'ani abu abin da ke so naci. Eh naci, eh naci a dage ai ta yi, ina ta yi. Sai kuma Allah ya sauwaƙe mana. To wallahi shi dai abin da ke gaya mana kullum ya ce akwai addu'a. Shi Ibrahim ya masa lamuni ko ya masa addu'a. To wannan ko shine ina shi abin da ya faɗa ya ce fataj'al al-hibzi kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Shi ma ya roki Allah ya ce Allah duk waliyai suna da karamomin su. Ni karamata da nake so ka kawo shine zama zamani na haddan Qur'ani ya sauƙi. To alhamdulillah zamanin Shehu Ibrahim ya addu'an nan ma mun tabbata sirrin bai bayyana ba zamanin shi Shehu Dahiru Bauchi, zamanin shi alhamdulillah sirrin ya bayyana. Dan muna gani duk makarantun shi, shi ya fara kawo wannan sauƙin haddan Qur'ani a makarantu. Da haddan Qur'ani kamar da shi ke gaya mana ya ce shi saraka dan mahaifin shi a Borno iyayen sun je neman karatun Qur'ani. To kaga na gaya maka yanzu da kai na yi sama duk mun je Maiduguri neman karatu tun muna ƙanana, bayan mun dawo mun je Kano neman karatu. To bajin da kai na ɗin kwakwan da suka sake zuwa neman karatu duk a gida suke yi. To wani yaron ma za ga bai ma gama wayon da ma za a kashe wani waje ba ya haddan Qur'ani. Amma da ƙananan suka haddace Qur'ani shekara 7, shekara 6. Na za mu ta ya ta mamaki wa ta tun zuwa. Yaron duk wanda muka yi sha zuwa shi a ɗan lokaci kaɗan. To ga duk sauƙin kenan Allah ya kawo. To wallahi na san dai yayuna da ƙanne mun kai 77 zuwa yanzu. Jikoki kwana kwanakin irga ko ɗari da nawa ne ban riƙe adadin jikokin ba gaskiya. Ayan jikoki kusan ko 25 ne. To haka dai duk wannan ya ga ka tsohon lissafi ne ban san sabon ba gaskiya. Akwai tunani musulmi ne, batijjani, ɗan faila, kuma na gode wa Allah da kuma Allah ya sa na fito daga tsatson shehi. Na gode Allah da wannan tana jin daɗi gaskiya. Wanda kowa ya sani cewa mutum baya zaɓa kansa baba, Allah ke zaɓa masa. Idan na tuna na ga wannan ya jin daɗi gaskiya sai in gode Allah, Allah ya mun zaɓi babba ya haɗa da waliyin Allah na zama cikin zuriyan shi. To na jin daɗin wannan gaskiya. Wallahi damuwa kan babu dai kamar ka ji abubuwan da yake faruwa na ɗariƙan nan, ka ji mutanen da suka yi magana suna maganganun banza a ciki, suna ka gane yadda ake magana suna social media wanda bai kamata ba. To wallahi yana cikin abin da ya sa ni gaba ɗaya na bar duba irin Facebook su wannan, saboda in abun da yana ya taɓa ni sosai, saboda abu ne bai kamata ba wanda bai kai magana ba, sai ka ji yara ƙanana wanda bai san ko bai ta maganganun da suna taɓa manya. To na gaskiya na ce wani sa ban cika damuwa da duba irin wannan abun ba gaskiya. Wallahi abin buri na Rayuwa babu dai kamar da shi ya faɗa, cikawa da imani shi ne bamburin ko da musulmi, cika da imani shi ne bamburin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahu alazim.